Jama'a assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan shirin na A Kuma Yi Bakin Magana. Shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Miss Flower. To yau ma har yanzu dai muna cikin wannan littafin namu mai suna Wata Uwa, wadda Ummi Khalil ta wallafa. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda Shamsiya ta ce, "Sholi kenan, ban san ina za ta kai wannan zuciyar tata ba." Sam'an ya ce, "Ai kuwa zan yi maganinta." Masu sauraro, nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ɗora. Shamsiya tana gama dafa abinci da kanta ta kai musu har ɗaki. Sun gama cin abinci suka ɗan kwanta, Alhaji ya aiko Sholi ta kira su. Sam'an ko sallama sun gama cin abinci. Sun ɗan kwanta, Alhaji ya aiko Sholi ta kira su Sam'an, ko sallama babu ta shigo. Dama Safir bai yi wani bacci ba, sabida bai da baccin rana. Sholi ta ce, "Abba na kiran ku." Safir ya ce, "Sholi, ya kamata ki dinga yin sallama idan za ki shigo ko?" Sholi ta murguɗa baki ta ce, "Ban saba ba." Sam'an ya ce, "Za kuwa ki saba, Bruce tashi mu je." Tare suka ƙarasa falon. Sholi ta ce, "Umma, ki ji fa wannan baƙon abokin yaya. Wai in dai na shiga ɗaki ba sallama." Umma ta ce, "Oke, zan nuna mana shi mai tarbiyya kenan ko?" Abba ya ce, "Ai ko baki faɗa ba, Safir suna da tarbiyya." Safir ya zauna a ƙasa, Sam'an ma haka. Umma ta ce, "Me zan gani Sam'an, ka zauna a ƙasa? Ai kai ɗan gida ne, tashi ka zauna kan kujera kamar sauran yayyinka." Sam'an ya ce, "Umma, na fi jin daɗin zaman ƙasan ne." Umma ta ce, "Ai dole ka saba da zaman ƙasa, tunda kana gidan ƙasƙantattu." Maganar yana ma Abba haushi, bare kuma Safir wanda daurewa kawai yake yi. Abba ya ce, "So yara na mu gaisa, ya kuka baro sauran 'yan uwan naku?" Suka amsa lafiya ƙalau, suna gaishe ku. Sam'an ya ce, "Umma, mama ta ba mu tsaraba mu kawo miki." Umma ta ce, "Na buɗe na gani, amma ni ban ga abin kawowa ba. An faɗa mata mun san tarkacenta, muna son tarkacenta ne?" Safir, wannan maganar ba ta mishi daɗi ba, bai son ya ga ana cin zarafin mahaifiyar shi. Don haka ya miƙe ya ce, "Bari in jira ka a waje." Abba ya ce, "Dawo ka zauna." Ba musu ya dawo ya zauna kan shi a ƙasa. Abba ya ce, "Safir, kun yi exam kun gama ko? Kun yi JAMB ne?" Safir ya ce, "A'a Abba, amma mama ta ce za ta yi ƙoƙari ta biya mana kuɗin JAMB ɗin insha Allah." Abba ya ce, "To Allah ya sa ku yi asa'a, a dage fa sosai. Kun ji?" Suka ce to. Umma ta ce, "Sam'an, kana bani mamaki, wai a ce kana da ɗan gida don ka je ka zauna a wulaƙantaccen gida?" Abba ya ɗaga mata hannu ya ce, "Ya ishe ki haka, da me kika fi su ne wai? Ku tashi ku tafi, zan neme ku anjima." Abba ya san ba shi da haƙurin da zai iya kasa faɗa mata magana a gaban yara, don haka har da su Shafa ya ce su fita. Abba ya soma mata magana cikin nasiha akan ta daina nuna ma Safir ƙyama, shi ma fa mutum ne kamar su. Umma ta ce, "Sam ba ɗaya suke ba, sun fi su arziki." Abba ya ce, "To idan kin fi su arziki, shin kina da tabbacin kin fi su a gurin Allah?" Umma ta yi shiru. Abba ya ce, "Kar ki manta da masu dukiya da talaka duk Allah ne ya halicce mu. Kuma ki sani cewa babu wanda ya fi wani, sai wanda ya fi tsoron Allah. Kar ki manta wannan matar ta riƙe miki yaranki tsakani da Allah, babu bambanci a tsakanin yaranta da naki." Umma ta ce, "Ai ban roƙe ta ba." Abba ya ce, "Na sani, amma kar ki manta yaranki shi ke son zama da su sabida wasu dalilai wanda na gamsu da su. Don haka na yarda ya zauna tare da matar nan." Mama ta ce, "Ok, na ji, na gode, ma'ana dai zaka ce bani ta tarbiyya ko?" Mama ta tashi ta bar gurin, Abba ya gyaɗa kai kawai. Ya san Umma ba za ta taɓa fahimtar shi ba, don haka ya rabu da ita, yana da tabbacin cewa karatun addini wanda Sam'an ya sani yayin shi Sholi ba za su taɓa sani ba. Domin kuwa ba su yarda sun shiga Islamiyya ba. Mamansu ta sa musu aƙidar boko a zuciya, gara ma Shamsiya tana zuwa Islamiyya. Ta san wasu abubuwa dangane da addini, saɓanin Shafa da Sholi, wanda alif ɗin ma ba su iya ɗauka ba.
Safir yana zaman gidan ne kawai ba don yana so ba. Kuma duk abin da Umma take mishi yana shanyewa ne albarkacin Abba da Sam'an. Sholi ce zaune a falon gidan da wani babban wayan iPhone, ta sa earpiece tana jin waƙa. Sam'an da Safir suka yi sallama suka shigo, bata amsa musu ba. Ta ci gaba da bin waƙarta. Na Osinana na Osinana o, si Mary si Jesus. Sam'an ya karɓa wayar a hannunta. Ta ce, "Oh bros, ka shigo ne, good morning." Sam'an ya ce, "Waƙa kike ji ko ɗauko Ƙur'ani kika yi karatu?" Sholi ta ce, "Ni fa bani da Ƙur'ani, bana ma zuwa Islamiyya." Sam'an ya ji wani takaici ya ce, "Ba a saki ba ne?" Sholi ta ce, "Ban san karatun Islamiyyan ne kawai, shi yasa na ƙi zuwa. Da Umma ta sani, amma dai bari in ɗauko maka English and Mathematics ɗina sai ka koya min." Sam'an ya ce, "Kawo mu gani." Sholi ta je ta ɗauko English textbook da maths. Sam'an ya kalli kayan da ke jikinta ya ce, "Sholi, me yasa kike sa irin wannan kayan?" Sholi ta ce, "Yaya, ai sun fi kyau ne." Sam'an ya ce, "In ji waye ya ce suna da kyau?" Sholi ta ce, "In ji Umma na, shi yasa ma ba ta saya min atamfa, wai ina da kyau shi yasa." Safir ya ce, "A gaskiya gidan nan akwai gyara, ɗan Bahaushe ya ƙi al'adar shi, ya aro al'adun wasu ya ɗaura ma kanshi." Tabbas yanayin halittar Sholi ya bambanta da na yayinta. Don Sholi ƙaramar yarinya ce, amma Allah ya yi ta da ƙira. Kyau uwa uba, ga kyawun fuska, ga wani yanga da yake yawo a kanta, duk a cikin zuciyar shi ya faɗa. Ilimin boko Allah ya ɗaura mata shi, amma ta ƙi yadda ta sa kanta a karatun addini. Safir ya kalle ta da kyau ya kira sunanta ya ce, "Sholi, izifinki nawa ne?" Sholi ta ce, "Me kuma izifi? Ni fa ban san shi ba." Sam'an ya kula yarinyar karatun addini baya gabanta, tunaninta me take karantawa a sallah. Sam'an ya ce, "To zauna Safir ya koya miki karatun addini, sai na koya miki boko." Sholi ta kalli Safir galala. Ta ce, Ya Umma fa ta ce talaka bai san komai ba, ta ya za a yi Safir ya koya min karatu?" Sam'an ya ce, "Baki da kunya ko?" Sholi ta yi shiru. Sam'an ya ce, "To zauna an koya miki." Sholi ta zauna. Sam'an ya ce, "Karanta min suratul Fatiha." Sholi ta soma karanta mishi tana gargada. Sauran ma bata iya ba gaba ɗaya. Sam'an ya ce, "Yaya kike yin sallah alhalin baki iya Ummul Kitab ba?" Sholi ta ce, "Haka nake yi abuna, ai Allah ma ya sani ban iya ba." Sam'an ya fara koya mata, ya bata aya biyu ta je ta karanta. Safir ne ke rera karatun Alƙur'ani. Suratul Nisa'i surar da ke mishi daɗi kenan, ya kuma haddace ta kamar waƙa. Sam'an da ke bayi yana wanka yana jin shi, shi kanshi yana jinjina murya mai zaƙi da taushi irin na Safir. Duk inda aka ce Safir ya yi karatun Ƙur'ani ko ka ji sautin muryarsa, to fa dole ka so ka ga waye mai wannan muryar. Abba da kanshi ya zo kiransa har ɗakinsu, ya ji Safir da Sam'an suna musu. Sam'an na cewa muryar ka ta fi nawa zaƙi, Safir na cewa Sam'an ya fi shi. Sallama Abba suka ji. Sam'an ya buɗe ƙofar, Abba ya shiga ɗakin ya ce, "Yara na, argument ɗin me kuke yi ne?" Safir ya ce, "Abba, Sam'an ya fi ni murya mai daɗi, amma wai shi bai yadda ya fi ni ba." Abba ya ce, "Kuna son na raba muku musu ne?" Sam'an ya ce, "Eh Abba, kowa ya yi karatu sai ka ji." Abba ya ce, "Shikenan, zan ku yi karatu. Zan yi recording, ku koma mu je stadium. Ku yi karatun a fidda plate ɗin sai in saurara da kyau. An ji kowa ya fi murya mai daɗi." Sam'an ya ce, "Yauwa Abba, ai hakan." Abba ya zauna suka yi hira da yaran nashi, ji ya yi kamar kar su tafi. Abba ya ji ina ma a ce Safir yaron shi ne, da ya yi farin ciki. Amma Allah ya mishi, tunda Sam'an ma yanzu a karatun addini sai son barka. Safir da Sam'an sun zaci Abba wasa yake musu, sai ganin shi suka yi da speakers an jera akan wani ɗan tebul, ya kira wasu manyan malamai masu ji da kansu akan su kula da karatun da Safir da Sam'an za su yi. Malaman suna jira su ga yaran da suke auna karatun Alƙur'anin su fiye da boko. Da sallama suka shiga ɗakin Abban nasu, a karo na farko kenan da Safir ya soma shiga ɗakin Abba. Ɗaki ne wanda aka kashe madala. Safir da Sam'an suka gaishe da malaman. Malam Mansur da Malam Shehu su ne za su tantance karatun nasu. Abba kenan aka ce duk abin da babba ya hango, yaro ko ya hau mu ba zai hango ba.
Ashe Abba ya yi amfani da wannan dama ne domin ya yi kaset ɗin ƙira'a ya ajiye a gidan shi ko Sholi da yayyinta za su rinƙa saurara. Malam Shehu ya ce a cikin kowa zai fara karatun. Safir ya ce Sam'an ya fara. Sam'an bai son musu, don haka ya zauna a kan kujerar da speakers ke gaban shi. Cikin nutsuwa ya soma karatu da zazzaƙan muryar shi mai taushi wadda su kansu malaman sun san wannan murya tashi baiwa ce daga Allah. Tunda ya fara daga suratul Fatiha sai da ya dire a suratul Baqara. Da ya gama malaman suka mishi takbir, sannan Safir shi ma ya soma nashi karatun. To fa nan suka ƙara jin wata murya wadda har tsigar jikinsu ke tashi. Lallai wannan yaro Allah ya yi mishi baiwa. Wannan muryar sun tabbata ta daban ce, don haka suka jinjina ma karatun nasu. Sun tabbata duk inda yaran nan suka yi karatu to ba ƙaramin makaranta ba ce. Don suna fitar da tajwid sosai ko gargada babu a karatun nasu. Ko da suka gama, malaman suka buƙaci a kira Abba su yi mishi bayani. Abba ya same su a ɗaki, malaman suka fara yi mishi bayani. Da farko sun tambayi makarantar da su Safir suka yi. Abba ya ce musu ai ba Islamiyya suka je ba, malamarsu a gida take koyar da su. Malaman sun yi mamaki a ce yaran ba makaranta suka je ba suka iya karatu haka. Abba ya ce kuna mamaki ko? Malam Mansur ya ce sosai ma kuwa, wannan wata malama ce mai ƙoƙari haka. Abba ya ce mahaifiyarsu ce. Malam Mansur da Malam Shehu suka kalli juna suka ce, matarka dama malama ce? Abba ya ce ba matata ba ce ba, matar maƙocina ce, Allah ya yi mishi rasuwa. Amma uwar yaran ta kula da su sosai. Malam Shehu ya ce ban taɓa tunanin ana samun wata uwa wacce take kula da karatun addinin yaranta irin wannan ba, lallai ko ma wace ce ta cancanci yabo. A nan suka yi sallama, amma kullum sai sun zo sun yi rekodin ɗin karatun Safir da Sam'an domin suna son yaɗa wannan manufarsu da wannan karatun yaran. Sai da suka jera sati guda suna karatu suka sauke Alƙur'ani mai tsarki. Abba ya sa aka yi double ɗin plate ɗin, an yi kwafi ya kai 100, inda ya rinƙa rarraba ma mutane sadaka. Haka ya bar kwafi 10 a gidan shi don yaran shi su saurara. Umma kam ko a jikinta. Ko da kaset ya isa Bauchi, wata rana mama tana kicin tana suyan ƙosai, wata yarinya ɗaliba daga College of Health Technology ta zo sayan kunu. Wayarta ta ɗauka take ɗauke da ƙira'ar Safir da Sam'an. Zinat tana jin muryar ta ce, la mama ki ji wannan masu karatun kamar yaya Safir da yaya Sam'an. Mama ta yi murmushi ta ce, kin san murya yakan zo ɗaya, wannan ai muryar su ta fita daban. ‘'Yan matar ta ce, mama waye kuma Safir da Sam'an? Dan wa'innan ma masu karatun sunan su kenan. Mama ta ce Safir da Sam'an yarana ne, sun tafi hutu satin su 3 kenan, amma sun kusa dawowa. Yarinyar ta ce o zan so na gansu, Allah ya sa su ne wanda ake ta magana masu muryar Larabawa. Ta karɓi kunanta ta musu sallama. To masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.